Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.
Mouth for sale. Today you sing for power, tomorrow you change the tape. ABCD, go back and learn alphabet. You no understand English, make your wife explain for you. Dr. Jackie, Dr. Jackie, you dey insult for money, but when the people dey suffer, your mouth go keep quiet. You sing for the big men loud and clear, then turn around and support another side. Opportunist number one, whoever pay, that one you go follow. Praise singer by profession, no permanent principle, only permanent pocket. You attack Pantami with dirty words, call him names, throw drug stories. Even your own side dey shame. Say the song no get sense, only insult. Instead of policy, you bring person attack and the whole thing backfire. Free publicity for him. When another artist talk about kidnapping, you jump up and call am crude, but northern children dey missing every day. Your big mouth no talk for them. You protect image of government, but forget the people wey dey cry. Dr. Jackie, Dr. Jackie, praise for hire, mouth for sale. Today you sing for power, tomorrow you change the tale. ABCD, go back and learn alphabet. You no understand English, make your wife explain for you. Dr. Jackie, Dr. Jackie, you dey insult for money, but when the people dey suffer.
So kamar yadda dai kuke gani, wannan ita ce sabuwar waƙar da fitaccen mawaƙi a cikin ƙasar ta Najeriya ta harshen Turanci wanda ya yi wa Dauda Kahutu Rarara, wanda aka fi sani da Davido. Bayan wasu kalamai da suka fito daga bakin Dauda Kahutu Rarara a kwanakin baya, ashe dai Davido yana nan yana sane da Dauda Kahutu Rarara. Za mu fassara muku wasu daga cikin abubuwan da Davido ya ce a cikin wannan waƙa. Ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Na farko, Davido yana cewa Dauda Kahutu Rarara yana bin son zuciyarsa da son kai bayan wahala da mutane da suke sha a cikin ƙasar ta Najeriya, kuma ba shi da ilimin komai, Dr. Jaki ne. Ga waƙar nan za mu sa muku ita a cikin wannan tasha, ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. So kamar yadda kuke gani dai, wannan ita ce sabuwar waƙar da Naziru Sarkin Waƙa ya rera wa Dauda Kahutu Rarara. Biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin sa ma full ɗin wannan waƙa a nan gaba. Ka danna subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa idan ya kasance shine farkon shigowarka cikin wannan tasha na farko, domin hakan shine zai baka damar isa ga sababbin rahotanninmu da zarar mun ɗora a duk inda kake a faɗin duniya. Lallai ba shakka Dauda Kahutu Rarara baya kishin arewacin ƙasar ta Najeriya, kawai yana kishin aljihunsa ne. Da dama daga cikin 'yan ƙasar ta Najeriya irin abubuwan da suke bayyanawa a daidai wannan lokaci kenan. Bayan wahalhalu da ake sha da tsananin wahala da baƙin talauci da ake ciki da sace mutane da rashin tsaro da ake fama da shi a arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda har ya fara shafar kudancin ƙasar ta Najeriya, wanda abun ne dai abun mamaki da abun ɗaura kai. A kullum ana kashe mutane, ana rashin imani kala-kala da yara ƙananu, amma abun baya bawa su Dauda Kahutu Rarara mamaki.
So da dama daga cikin mutane suna mamakin irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar tamu ta Najeriya. Wannan da kai cewa Naziru Sarkin Waƙa ya rera sabuwar waƙarsa wadda take ɗauke da faɗakantarwa da wasu wa'azuntuka a cikin waƙar tashi. Da dama daga cikin mutane sun san cewa a cikin masana'antar Kannywood babu a iya abin da aka tara sai taron makwaɗaita masu son kansu. Bayan irin baƙar wahala da ake sha da azaba a cikin ƙasar ta Najeriya ta ko ta ina, ba ma magana tsadar rayuwa ake ba ko kuma kayan abinci. Ana magana ne a kan yadda za a yi a samar da zaman lafiya a arewacin ƙasar ta Najeriya, har ma kudancin ƙasar ta Najeriya. Bayan yadda mutane suke ta fama a koda yaushe na rashin tsaro da ake ta kokawa da shi, amma a haka wasu daga cikin mutane suke fitowa suke bayyana cewa Arewa tana cikin ƙoshin lafiya, kamar irin su Dauda Kahutu Rarara da shi da wasu magoya bayan nashi waɗanda suke goyon bayan cewa Tinubu ya zarce ya yi takwas a cikin ƙasar ta Najeriya. Mutane ana ƙara faɗakantar da su kan cewa kar su bari Bola Ahmed Tinubu ya shekara 8 a kan mulki, saboda idan ba haka ba mutane suna cikin gagarumar matsala. Saboda bayan irin abubuwan da ake fuskanta a wannan lokaci, a ce Tinubu ya ƙara shekara 8 a kan mulkinsa, da dama daga cikin mutanen ƙasar Najeriya za su sha wahala.
Wannan ta kai cewa da dama daga cikin mutanen ƙasar ta Najeriya, bayan fitowa da Dauda Kahutu Rarara ya cewa Davido jaki ne ko kuma masu irin halinsa na dabbanci ne. Daga ƙarshe Davido ya mai wata farkewa, ya ce shi ba shi da ilimin da zai tsaya ya yi magana da shi, shine matsalar. Dauda Kahutu Rarara mutum ne wanda yana da son zuciya a rayuwarsa, baya duba yaya mutane za su kasance, shi dai ya fi duba lafiyar aljihunsa. Wasu daga cikin mawaƙan namu na arewacin ƙasar ta Najeriya har yanzu suna nan suna ta fafutukar yadda za a yi su bayyana yadda ake shan wahala a cikin waƙoƙinsu. Amma a koda yaushe Dauda Kahutu Rarara idan zai yi waƙa ba zai faɗi wani abu da ya kasance ana shan wahala a cikin ƙasar ta Najeriya ba, sai dai ya yabi wanda yake so ya yaba a cikin waƙar tashi da bayyana cewa su fa suna nan suna jin daɗi kuma suna jin daɗin wannan mulki nashi. Wanda hakan ne yasa a yanzu Dauda Kahutu Rarara a social media ta kai cewa da dama daga cikin mutane suna mai addu'o'i kala-kala da shi da magoya bayansa. Wasu suna mai addu'o'in alkhairi, wasu kuma suna mai addu'o'in tsiya. Dauda Kahutu Rarara shine mutumin da ya kasance aka sace uwarsa akan rashin tsaro da ake fama da shi a cikin ƙasar ta Najeriya, kuma a wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. Amma saboda son zuciya irin na Dauda Kahutu Rarara, yana so har yanzu a zaɓi Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa na zaɓen 2027 da yake karato mu a cikin ƙasar ta Najeriya. Lallai dai a yanzu babu wani tsayayyen ɗan takara a cikin ƙasar ta Najeriya wanda za mu iya gani mu nuna mu ce a zaɓe shi. Amma kuma ya kamata a ce su fito su bayyana cewa ga wanda yake so yanzu ya tsaya neman takarar zaɓen 2027.
Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.